Da karantar da sunna da nisanta al'umma daga shirka da bid'a da sihiri da bokanci da dukkan miyagun ayyuka. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, aikin da ya yi Allah ya sanya masa a mizanin lada. Magabata da suka yi aiki don ci gaban musulunci, Allah ya kai rahama kaburburansu ya sa sun huta. Allah ya yafe musu kurakuransu tare da mu baki ɗaya. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama, ana faman karantar da al'umma kowane lokaci. Muna addu'a Allah taimaki malam, ya taimaki dukkan mataimakansa masu wannan aiki don ci gaban musulunci. Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To makon da ya gabata akwai sahau da muka yi na tambayar Malam Musa, wanda karatunmu na yau zai daidaita al'amarin insha Allah ta'ala, Allah sa ka gane. Sannan a cikin bayanan da muka yi mun karanto waɗannan alfurudul muqaddara fil kitabi guda shidda, sanannen rabo da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani guda shida, shine 1 bisa 2, 1 bisa 8, 1 bisa 2, 1 bisa 4, 1 bisa 8, sannan 2 bisa 3, 1 bisa 3, 1 bisa 6. Mun ce waɗannan su ne rabo wanda bai wuce haka, sai thuluthul baƙi da insha Allah in muka kammala yau za mu yi bayaninsa shi kuma, don dai mu gama gaba ɗaya da kowanne da yardar Allah. To, mun yi masu samun ɗaya bisa farko, mun yi masu samun 1 bisa 2, mun yi masu samun 1 bisa 4, ko ba haka ba? Mun yi masu samun 1 bisa 8. Waɗannan duka sanannu ne kuma ba su da wahala, domin yawanci karatu yana da ɓangare biyu. Akwai ɓangaren hadda, akwai ɓangaren ganewa da taɗubiƙi. Wanda ya gane zai iya taɗubiƙi, amma wasu masu haddar ba sa iya taɗubiƙi don ba su gane ba. Kuna ji jama'a? Saboda haka ilimi mafi soyuwa da aka fi so shine haddacewa da ganewa in ya yiwu. Ƙwaƙwalwa ta haddace kuma a gane. Misali da zan yi shine alaramominmu da suke haddace ƙur'ani, wanda duk yadda kai bayan ya yi haddar wani ya ƙware ya zama gwani la'alla ko gangaren, amma akan ya fassara maka Fatiha sai ka yanka shi. Ka san bai san abin da yake faɗa ba kenan ko? To amma ya haddace, ba yadda za a yi ka ƙara wani abu ko ka rage. Bayan nan ma sai ka ga wani ya haɗa da sanin harji, duk kalmar da ya zo zai ce maka guda kaza ne a ƙur'ani. To kaga ƙari akan haddar, amma lokacin da bai san fassarar abin da yake faɗa ba. Kuna ji jama'a? To wanda Allah ya bashi kuma baiwa baiwa ce, baiwa baiwa ce. Wani Allah ya bashi ganewa da haddacewa, wani Allah ya bashi haddacewa ganewar da wahala, wani kuma ganewar Allah ya bashi haddar da wahala. Waɗannan duka biyu akwai. Kuma kamar yadda malaman tarbiyya, ilmin nafs a tarbawi suke faɗa cewa Akwai azzaka'ul muktasab, akwai azzaka'ul fitri, akwai basira ta gadon gado. Yawanci yakan bi nono, yawanci yakan bi nono. Akwai azzaka'ul muktasab, akwai basira ta dagewa,
Naci.
Tsabar naci. Allah bai masa basira har can ba, amma nacinsa zai sa a tafi da shi, ba a barinsu a baya. Ko an zo jarrabawa ka samu A sai ya samu B ko C, ba zai faɗi ba, saboda Allah ya masa naci. Inda ake samun matsala ba basira ta halitta, ko mace ta halitta, ko ba basira ta halitta, babu naci, to wannan za a bar shi, ba zai iya ba. Wani kwakwalwarsa daga firamare ta ƙare, in ka ce ya yi sakandare a dinga faɗuwa kenan. Malaman makaranta sun san wannan. Wani kwakwalwarsa zai iya yin sakandare, amma a jami'a sai dai a koro shi. Da yawa sun fara jami'a ai sun kasa. Kuma wani zai iya kwas kaza amma banda kwas kaza. Shi yasa ake ba wa iyaye shawara cewa karka nace ka ce ɗanka sai kaza zai yi. Me ya iya, me yake ganewa tun farko a primary da secondary, A bar shi ya tafi layi.
Sai a bar shi.
In ba haka ba za ku wahala biyu ko uku ma, ya ta maimaita aji kana biyan kuɗi, ba zai iya ba. Shi yasa ake samun guiding and counsel a makaranti. Za su zauna da yaro su ga yadda ya fuskanta, in yana samun matsala da yanzu baya samu, in yanzu yana samun matsala da baya samu, me dalili da sauransu, don a shiryar da shi ya bi hanyar da zai amfani kansa ya amfani saura. To mu dawo maganar ilimin gado. Kamar yadda muka ce, batun ilimin gado ilimi ne da ya zama wajibi a san shi. Saboda me? Saboda harka ce ta kuɗi, kuɗi kuma shine rayuwa tun da har yanzu har ƙarshen duniya. Kuɗi shine rayuwa tun da har yanzu har ƙarshen duniya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zo maganan kuɗi a ƙur'ani, ba ayar da ta fi ta tsawo, ba wacce ta kai ta ma. Da Allah ya zo bayanin kuɗi a ƙur'ani, ba ayar da ta kai maganan kuɗi tsawo. Ya ayyuha ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Maganan bashi, maganan jingina, maganan kaza, duk aya a ƙur'ani ba wacce ta kai ta tsawo, saboda a yi bayani dalla-dalla kowa ya gane, kar wani ya cuci wani. Haka da aka zo maganar gado, da wuya ka samu wata ƙadiyya da Allah subhanahu wata'ala ya yi bayaninta dalla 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 kamar gado. Babu wannan abin, saboda harka ce ta mallaka. Yanzu mulkin wane zai ciri ya koma gun wane, kuma wanan da za a baiwa dukiyar ba shi kaɗai ba ne, kowa Allah ya faɗi yadda za a ba shi, kar wani ya cuci wani. Shi yasa malamai suke cewa gado ba wani malami da zai zo ya ce zai raba maka gado. Allah ya riga ya gama kayansa. Malamin nan kawai zai ce ga abin da Allah ya baka, kai ga abin da Allah ya baka, kai ga abin da Allah ya baka, ke ga abin da Allah ya baki. ‘Ya'ya da mata da sauran masu cin gado, kowanne ba wani taro da za a yi a ce a zo a yi taro a bashi sulusi ko rubu'i. Ba wani taro da za a yi mitin a ce duniya ta canja, saboda haka yanzu kuɗi ya fara wuya, a riƙa baiwa mata daidai da na maza. Ko a ce ai what man can do, women can do even better. A ce a canja layi. Ba ranar da za a yi wannan a musulunci.
Ba ijtihadin kowa ciki. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Amin. Saboda haka akwai muhimmanci ƙwarai da gaske, jifa-jifa dai a samu masu ɗan tagazawa ɗin irin da muke jajjabawa, ana samu ɗin ya fi shuru. Ya fi me? Shuru. Allah taimake mu. To kuma shi yasa dukkan littattafan fikihun musulunci daga ka fara shiga Izziya sai a fara yi maka maganan gado. Ai da ba a yi maka ba a cikin Ishimawi, Ahalari, kuma ba a yi maka azumi ba ma, ba a zo maganan azumi ba. Kowane abu yana da mataki. Kaga maganan aure da maganan kasuwa ba a yi shi a Ishimawi ba, a yi shi a Ahalari ba, sai da aka shiga Izziya. Azumi ma sai dalla-dalla sai da aka shiga Ashimawi. To haka abubuwa ake bin su mataki-mataki. Wannan ya nuna mana cewa karatu ana so a yi shi mai manhaja. Ba ka ɗauko littafin ilimin sama can ka ce kai ai maka, kuma yanzu ka fara karatu ka ce a zo a gwada maka, ba za ka gane komai ba. Wahala biyu za a yi da kai da malamin ku, ta wahala, ƙarshe ba result mai kyau. To kuma ilimin gado yana buƙatar nazari da naci da gwadawa, da gwadawa. Sau da yawa mu a aji in an zo an yi aji, an yi miras, to malamin sai ya ba ku lokaci ya ce ku zo ku yi ta yi a kan allo. Wani ya ce, "Zo ka rubuta, wane ya mutu ya bar kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, bayyin man yarithu wa man la yarithu wa nasiba kulli warithin. Bayyana min waye gado, waye ba zai yi ba, kuma rabon kowa nawa nawa ne." So da taɗbiki yau da kullum, yau da kullum, sai ya zauna a ƙwaƙwalwarka. Jama'a, muna ganewa? Amin. To saboda haka za mu ƙarasa ashabul furudu, ashabul furudil muqaddara, za mu ƙarasa insha Allah, kamar yadda na faɗa a ƙarshe mu yi bayanin thuluthul baqi insha Allah. A ina muka tsaya? Ashabu thuluth na biyar, masu samun ɗaya bisa uku na dukiya idan ta ɗauro. Al'ummu, uwa. Idan mutum ya mutu ya bar uwa, tarithul ummu thulutha, uwarsa tana iya gadon ɗaya bisa uku, bi sharɗi adami far'il warith, da sharaɗin babu ɗa ba ‘ya, ba ɗa ba ‘ya, babu ɗan ɗa. Una gane ko? Babu ‘yar ɗa. Mahama nazala. Wa adami wujudi jam'in min al-ikhwa. Sannan in babu taron ‘yan uwa, ‘yan uwan nan shaƙiƙai ne, li'abbai ne, li'ummai ne, a gauraye ne, to suna iya tada uwa daga sulusi ta koma sudusi. Ba kamar uba ba, uba kuma ba sa iya tada shi. Amma uwa, jam'u min al-ikhwa suna iya tada ita daga sulusi ta koma me? Sudusi. Amma in babu su, babu ‘ya'ya, za ta gaji sulusi. Mutlaqan shine ce al-ikhwa wal akhawat mutlaqan. Mutlaqan saki ba kaidi, al-ashqa aw li abin aw li ummin, duk ɗaya. Warisina aw mahjubin. Masu gado ne, wani lokaci sukan yi ɓacal. Za a kare su kuma su hana ta samun mai sulusi, ta koma sudusi. Wa daliluhu qawluhu ta'ala, fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Idan mutum ya mutu ba shi da ɗa, amma masu gadonsa uwa da uba ne kawai, to fali ummihi thuluth, to uwa tana da ɗaya bisa uku. Kaga a nan ba a faɗi na uban ba, amma daga ji, tunda an ce wa warithahu abawahu, da uwarsa da ubansa su ne masu gado, fali ummihi thuluth, uwa tana da ɗaya bisa uku, to take sauran biyu bisa uku kuma na waye? Na uba ne. Ina fata an gane, kenan ba sai an ambata ba. Ba'un, al-ikhwa wal akhawatu li ummin, haka ‘yan uwa Li'ummi maza ne ko mata? ‘Yan uwa li'ummi maza ne ko mata? Yarithul ikhwatu aw al akhawatu li ummin ath-thulutha. Thuluthan bai zo ba a naku ko? Yarithul ikhwatu aw al akhawatu li ummin ath-thulutha.
Za mu sake
Eh, ba laifi. ‘Yan uwa maza ko mata za su gaji ɗaya bisa uku, wato ‘yan uwa li'ummai, bi sharaɗi a adami wujudil aslil warith wal far'il warith, amma da sharaɗin babu asali. Asali shine uba ko kaka, uban uba. Wal far'i haka ba far'u. Far'u shine ɗa ko ɗan ɗa, ɗa ko ɗan ɗa. Wa an yakuna al ikhwatu ithnaini fa akthara, kuma ‘yan uwan nan sharaɗin da za su iya gadon sulusi ya zama biyu zuwa sama, zukuran au inathan, maza ne ko mata duk ɗaya, au mukhtalitaini, ko kuma masu gauraya maza da mata. Waddalilu qawluhu ta'ala: wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka'u fi thuluth. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kana rajulun, kana huna tamma, huna kana me tamma. Akwai kana naqisa, akwai kana tamma. Kana naqisa ita ce wacce take neman ismi da khabar. Kun ji jama'a? Kana, sara, laisa, asbaha, amsa, adha, dhalla, bata, man fakka, ma fati'a, ma bariha, dukkansu suna neman ismi da khabar. Amma akwai lokacin da wasu daga cikinsu suke zama ta mai, ba za a ce ismu kana ba, sai a ce fa'ilun kawai. Kana Muhammadu qa'iman, kana fi'il madi naqis, Muhammadu fa'il, ismu kana, qa'iman khabaru kana mansub, ko ba gaba? Amma idan ka ce wa in kana rajulun yurathu kalalatan, kana fi'l madin tamma, rajulun fa'ilun marfu'un, rajulun fa'ilun, don babu labarin kana. Ma'anansa idan kana ta zama tamma, ba ma'anansa ba zama ba ne fassarar. Wa in kana zu usratin fa in wujida zu usratin. Duk inda kana ta zama tamma, ma'ananta me? Wujida. Al'aminu aminun haithu kana, al'aminu aminun haithu kana, al'aminu aminun haithu kana. Amincacce amincacce ne duk inda aka same shi.
Ba dai inda ya kasance.
A'a, duk inda aka same shi. Kun gane jama'a? To a nan kana ta mace, saboda haka ma'ananta wa in kana rajulun yurafu kalalatan, idan an samu mutum zai yi gado, za a gaje shi a matsayin kalala. In an samu mutum za a gaje shi a matsayin kalala, a imra'atun, ko an samu mace za a gaje ta a matsayin kalala, walahu akhun aw ukhtun, shi yana da dan uwa ko kuma tana yana da yar uwa, falikulli wahidin minhum as-sudusu, kowa yana da ɗaya bisa shida. Wa in kanu akthara min zalika, idan kuma sun fi haka, fa hum shuraka'u fi thuluth, to za su tarayya a thuluthi. Shine babin da muke ciki, fa hum shuraka'u fi thuluth. Suratul Nisa'i aya ta 12. Jama'a, mun gane ko mu sake maimaitawa? Mun gane? Tambihun, akwai buƙatar faɗakarwa a nan. Ya ce faɗakarwa: almuradu min ƙaulihi wa lahu akhun aw ukhtun ai min al'ummi. Shi yasa ya ce al'ukhtu aw al'akhawatu Ko al-ikhwatu wal akhawatu min al-ummi. Saboda haka ma'anansa a nan li ummi ake nufi, li'anna Allah tabaraka wa ta'ala zakara hukm al-akhi shaqiqi wal ukhti shaqiqa fi akhir surati nisa. Domin a cikin ƙarshen suratul nisa'i an ambaci al-akhu shaqiqu, an ambaci al-ukhtu shaqiqa. Saboda haka a nan ba da su ake ba.
Yastabtunaka qul lahu fil kalala.
Qul la yuftikum fil kalala. To an faɗe su a can. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To, tambihi na biyu, wal muradu min qawlihi fahum shuraka'u fi thuluth, za su yi tarayya a sulusi maza da mata. A nan babu lizzakari mithl hadhul unthayni. In aka ce sharika, in ba bayani aka yi ba, to ana nufin kowa yana da haƙƙi kamar na ɗan uwansa. Saboda haka a fiƙihun musulunci akwai sharikat arba'u anwa' min sharikat. Akwai sharikatu alwujuh, malamai da yawa sun hana. Akwai sharikatul abdan, ya halatta. Akwai sharikatul amwal, sharikatul inan, shine ka kawo kuɗi in kawo kuɗi mu yi kamfani. Ya halatta na ka yafi yawa ko nawa yafi yawa, ribar kowa gwargwadon percentage na abin da ya bayar da dukiya kenan. Sannan akwai sharika ta me, ta aiki, da kafinta da kafinta, wannan ya fi ƙwarewa a yanka, wannan ya fi ƙwarewa a buga katako a ƙusa, wannan ya fi ƙwarewa kaza, su haɗu su yi wa kansu kamfani, ko teloli da mai ɗinkin gare da mai ɗinkin jamfa da mai ɗinkin kaza su haɗu, duk ɗinkin da aka zo na duniyan nan akwai wanda zai iya a gurinsu. Wannan yana cikin hanyar samu a musulunci cikin sauƙi da kuma musulunci ya yarda da ita. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana cikin hadisul qudusi, Allah subhanahu wata'ala ya ce yadullahi ma'a sharikaini ma lam yakun ahaduhuma al-akhar, fa idha khana ahaduhuma al-akhar kharajtu min bainihima, aw kama qala sallallahu alaihi wasallama. Inda mutane biyu zuwa sama suna sharika, to Allah zai taimake su matuƙar ɗaya bai ha'inci ɗaya ba. Idan ɗaya ya ha'inci ɗaya, sai Allah ya fita daga tsakaninsu su yi ta faɗa kuma. Mun gane jama'a? To sharika kullum yana nufin kowa na da haƙƙi kenan. To abin da yasa a nan ya ce shuraka ma'anansa babu lizzakar mithlu hadhal unsayni, ko da maza da mata ne. Shi kadai ne ake samu a gado ba lizzakari mithlu hadhal unsayni a wannan wuri ne kawai. Ikhwa li ummin, in sun haɗu maza da mata akan sulusi, to za a raba daidai da daidai ne. Ku riƙe wannan wuri da kyau, yawwa, don ya sha bamban da saura da muka sani.
Wato akan makalla sun gado matsayinsu daga wajen uwa ne kenan.
Eh, shine haka ne, yawwa, haka ne. Wal akhawati li ummin yashtarikuna fi thuluth bisawiyya, za su tarayya a cikin sulusi daidai da daidai. Ani la farqa baina dhakrin wa untha bi khilaf al ikhwa wal akhawat al ashqa. Amma sabanin yan uwa maza ko mata shaqiqai, aw li abin ko da li abai, fa inna hunaka lidhakari dhi'fu al untha. A can namiji yana da ribin mace biyu a can, a shaƙiƙai da li'abbai.
Wato saboda asibiti za su yi yawwa.
Eh, jama'a, mun gane wannan ko mu gane ba?
Gane mun.
Idan za mu iya ci gaba mu ƙarasa, in kuma za mu tsaya nan mu yi misalan da na faɗa cewa ba laifi a riƙa tsayawa kaɗan-kaɗan don saboda riƙewa. Abin da ya saura kawai ashabu sudus
Akwai abin da aka ce in an zo za a na karewar matsala ɗin nan.
shine nake faɗa.
Ka ce an sake dawowa za a yi ɗaya. Mun yi ɗaya, eh, karewa ce.
Karewa ta biyu ba.
A ba ita za mu yi ba yau, duk za a yi, ku dai ku yi ta bi kawai. Ai sai an yi karatu ma, sai mun yi rubutu a kai tuku. Akwai rubutu da za a yi ku haddace, sannan kuma zo a tadbiki insha Allah ta'ala. Amma ashabu sudus ɗin kawai shine na ƙarshe, wanda daga shi an gama Waɗannan kashe-kashe guda shida. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Abinda kawai ya saura sulusul baƙi. Shi sulusi, sulusi kan ba mun san ɗaya bisa uku ba? Kowanne mun biyu bisa uku, wannan ɗaya bisa shida, wannan nau'ul awwal. To in aka ce sulusul baƙi, shi mas'ala ce shaza, mas'ala almasail shawaz, to haddace su kawai ake yi. Almasail shawaz haddace su ake yi, ba wai za a ce in kaga kaza to kaza ne. Kaga wannan ka'ida kenan zaunanniya. Kamar misali irin da na taɓa muku misali na Bature da na ji kuna faɗa. Bature ya ce class shine guda ɗaya ko? Kuma can a wani wuri ya ce mana ƙarin S shine mai? Shine jam'i. Me yasa a nan bai ƙara S ɗin kawai ba? A'a, me dalili? Ai ba wai zai ɗauka ba.
Shi ne saboda S ɗin ma nan gaban ma biyu ne.
Za su yi yawa. Yawa, haka wasu suka ce. Ka ce za su yi yawa. Tawalil amsali a larabci ake cewa tawalil amsali, idan harfa sun yi yawa a ta jejjera su akwai gwaranci a ciki, ba kyan gani ma. To sai ce a raba su da me? Da e, sannan a s din. Kaga wannan kenan. Sannan ya zo ya ce mana child, child, yaro ko? To ina s ɗinsa zai zama plural? Me yasa children shine plural na child? Me yasa? Ka ce haka aka ji Bature ya faɗa, illa iyaka, baka da hujja ai. Haka aka ji Bature ya ce, ko ba haka ba ne? Ba wani wanda zai ce ka'idar ita ce kaza. Haka Bature ya faɗa, haka ya rubuta, dole ka bi. Man, man, ina s ɗinsa da zai zama plural? Sai dai a ce me? Men, women, ko da sauransu, ga sunan barkatai da kuke faɗa. To yanzu ashe dole ne a gun Bature sai dai ka haddace masa wannan. Ba wata s da zaka sa masa ka ce kai ya koya maka s ake sawa, sai dai ka haddace masa haka. Kenan dole ka nemo cewa ashe wannan shine jam'i nan man. Ba ka'ida ka samu ba, haddacewa kai. Haka dole ka dawo children, ko children shine jam'i na child. Ashe ba ka'ida ka sani ba, haddacewa kai. Jama'a, mun gane? Na yi muku wannan da kuka fi sani don mun ce muku a gado akwai ka'idar da haddace ta kawai ake yi. Lafiya kuwa? Ko tsabar karatun ne haka? Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To suna nan, akwai akadariya, akwai musharaka, akwai malikiya, akwai shibhu malikiya, akwai wace? Mimbariya. Wannan shine wannan ta kasu kashi kashi. Akwai ita mushtaraka din, akwai sulusul baki din. Kuna ji? To da yake wannan ita ta shafe mu saboda wannan guda hudun nan shine sulusul baki din. Kai tsaye, kai tsaye, zaujan ya mutu. In aka ce zaujan, waye mutu kenan? A namiji, namiji kuma ga miji zai gado.
Inda aka ce zaujin zai yi gado, to waye mutu kenan? Matarsa. Matarsa ce ta mutu kai tsaye kawai. To idan aka samu wannan kai tsaye, zaujan, umman, abun, su ne masu gado. Ai dama mun ce idan mace ta mutu ba ɗa, ai zai gaji rabi ko? To kai tsaye kawai sai kwakwalwarka ta ce maka, kaga na ce maka ba ka'ida ko? Sai kwakwalwarka ta ce maka a ina za a samu rabon uba ya ninka na uwa, sannan kuma miji ya samu rabi. Kwakwalwarka, tunda ka san wannan dama, ka san cewa dole ne miji ya samu rabi, kwakwalwarka ta san cewa tunda babu ɗa, dole miji ya ninka uwa za a ce, ko kuma uba ya ninka uwar mamaciya. To kaga kenan kwakwalwarka in ta faɗa haka sai ka ce matsala mai huɗu ce. Ba wani dalili da ka gano, don ba mu rubuta komai ba ma bare ka ce saboda kaza ya shiga kaza, saboda kaza, ba mu rubuta komai ba. Kwakwalwarka ce kawai za ta ce matsala mai huɗu ce, sai ka ce eh to a raba, a yi huɗu, a raba huɗu, sai a ce a huɗu za a samu rabi na namiji. A sorry, ba haka ba ne, shida ne, mai shida ce wannan. Za mu kamo wancan. Wancan na gaban shine mai huɗu. Kwakwalwarka kawai ta ce mai shida ce, matsala mai shida. To in ka ce matsala mai shida ce, za a samu rabi guda uku na namiji. To a cikin uku an ɗauke uku, saura nawa? To kwakwalwarka sai ta ce maka a nan miji yana da uku a cikin shida. Kwakwalwarka sai ta ce maka to saura uku, saura uku kuma dole ka raba rabon namiji ya ninka na matar. Kaga dole ka bashi nawa? Ka bata ne? Na ce zan maimaita. Yawwa, ya ce yawwa. Na ce wannan masailin shawar suna nan. Wannan yana ciki, ana ce masa thuluthul baqi. Mutum ne ya mutu, ko mata ce ta mutu, ta bar miji, ta bar uwa da uba. Haddace shi kawai za ka yi, sunansa shazi. Mata ta mutu, ta bar miji, ta bar uwa, ta bar uba. Kai tsaye sai kwakwalwarka ta ce ai dama ka san cewa in ba ɗa miji yana gadon rabi. Ai wannan ilimin ba na yau ba ne. Sannan kwakwalwarka ta ce maka namiji yana ninka mace biyu, ko ba haka ba ne? To tunda kwakwalwarka ta faɗa maka haka, sai ka ce to wannan matsala mai shida ce, don a samu rabi a ba wa miji uku kenan, sannan biyu ta saura, to sai uku ta saura, sai a baiwa namiji ɗaya, a baiwa mace, namiji biyu a baiwa mace ɗaya, a baiwa namiji biyu a baiwa mace ɗaya. Saboda haka abin da na faɗa kenan. Ya ka gane? To sai ya ce haka kuma in mace ce. Na'am? Yawwa, dalilin da yasa ya zama sulusul baki, da aka ɗauki, aka ce matsala mai shida, sai aka ɗauki uku a ciki. Da aka ɗauki uku, saura nawa? To sulusun uku nawa ne? To sulusun ɗayan aka baiwa, sulusun uku aka baiwa matar. Wannan uwar ita ce mai sulusul baki. Shi yasa ya ce maka fa in tajiz zawjan wa umman wa aban fa thuluthul baqi laha murattabu, fa thuluthul baqi laha murattabu. Wa hakaza ma'a zawjatin fasa'ida, wa haka ba ya ce maka haka zawjatun. Zawjatun nan kuma waye mutu? To nan kuma kai tsaye, tunda idan miji ya mutu ba ɗa, ka san mata tana samun 1/4, ko mata ɗaya ko mata da yawa. To sannan a nan ma dole namiji ya ninka mace. To tunda ana maganar rubu'i ne, sai kwakwalwarka ta ce maka to matsala mai huɗu ce.
Don a samu ɗaya bisa huɗu a bewa matar ko matan. Sai ka ce ɗaya bisa huɗu a bata ɗaya, saura nawa? Saura uku. To nan ma sulusul baƙi laha murattabu, sulusun uku da ya saura za a biya uwa, a biya uba sauran biyu, ya zama shida kenan. Jama'a mun gane wannan? To in za ku rubuta baitin ku rubuta fa in tajid zawjan wa umman wa aban fa thul eh sai dai a to
Ya sha
a misalan za su taimaka. Wa aban fasu ya dai? Fasulusul baqi laha murattabu wa hakaza ma'a zawjatin fasa'ida fasa'ida fala takun عن العلوم قاعدة. An gane? Wannan shida ne a nan. Yayi? Wa in tajid zawjan wa umman wa aban fa thuluthul baqi laha murattabu wa hakaza ma'a zawjatin fasa'ida fala takun 'anil ulumi qa'ida. Wato hakaza ma'a zawjatin fasa'ida, mata ɗaya da mata biyu da matan aure uku da matan aure huɗu, haka hukuncin yake. Fala takun 'anil ulumi qa'ida, kar ka zauna ka ƙi neman ilimi. Wannan mukammilat ake cewa, baya cikin ilimin da ake koyarwa, amma ƙarshen baiti ne mukammilat. Kai abokin karatu, kar ka zauna ka ƙi koya. Fala takun 'anil ulumi qa'ida. An gane jama'a ko a gane ba? To sai wanda za a kashe, a zaɓi wani a kashe. Ina mara mata mara ɗa? Kana da uwa da uba? Ta bari mu gani. An goge, a goge duka? Na?
Anil ulumi.
Qa'ida. Qa. Anil ulumi qa'ida. Kar ka zauna ka ƙi neman ilimi. Wala takun qa'idan 'anil ulumi. Akwai mai tambaya kafin a goge? Kuma shi yasa na to bismillah. Ha?
Eh. Eh. Jami'in min al-ikhwa, na'am. Eh. A daga biyu zuwa sama. Jami'in min al-ikhwa ko ba shi ba? Shine kake nufi? Jami'in min al-ikhwa daga biyu zuwa sama. Zuwa sama, eh. Lallai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh, to kai kana nesa kuma yawanci kana samun matsala, amma sai ka zauna a nesa. Tsakani da Allah. Ina dalili? Ai sai ka zauna a nan. In dai daga ko idan ka oh, idan baya ganin kusa? A'a, ba yau kawai ba. Ko kullum kana zazzabi? Jama'a yana zama a kusa irin nan? A to. Kowa shaida ne. Allah ya baka lafiya. Me tambayar? Wacce? Eh, yana da sunaye da yawa, za mu faɗi sunayen. Laƙuban ba ita kaɗai ba, duk za mu faɗa insha Allah. Eh. Eh. Na?
Ko da ban bi wannan waƙa ba misali, wannan baitin ba.
Ban ji ba.
Ban bi wannan baitin ba. Amma na san dai in miji ya mutu ya bar mace uwa da uba.
Eh. Eh.
Na san tana da 1/4, ita uwa tana da ɗaya bisa uku na dukiyar ɗanta.
Eh. Mm. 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 Eh.
Uba kuma abin nan asibi ne.
Eh.
In na riba haka ba san wannan ma yayi.
Baka san, eh, to yanzu ka sani da ilimi, da kwatance ne. Da baka da hujja an aka tambaye ka.
Eh, a da na bi da alƙur'ani faɗa ne.
Bayan haka ma
Na yi da alƙur'ani faɗa. Uwa namiji yana da ɗaya bisa rabi in mace ta mutu. Na mace tana da ɗaya bisa huɗu in
Amma ba za ka yi kuskuren cewa tun da ba ɗa ka ce za ka ba su ɗaya bisa uku uku ba?
Yawwa, shi ne malam. Ba zai rabu. Idan ya ba miji
Wali abu wahi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad wa in lam yakul lahu walad warithahu abawahu fil ummi thuluth.
Wannan ai in ya rabu ba zai rabu ba.
Zai rabu. Gaskiya ne.
Zai rabu, amma na uwar
Eh, sulusi ne zai rabu. To, shi yasa muhimmancin irin wannan karatu yasa musulunci ya yi bayani kamar da muka faɗa dogo akan muhimmancin kare dukiya. Kun ga daga cikin maqasid tashri' ad-daruriyatul khams, ad-daruriyatul khams, abubuwa guda biyar da tilas a kare su, kuma ba mai kare su hukuma. Rai, addini farko, dole a bauta wa Allah shi kadai, kar a bari a shirka, kar a bari a haɗa Allah da wani, kuma kar a bari a ƙi bauta wa Allah, a sa mutane su bauta wa Allah. Abu na biyu shine kare rai. Rai. Abu na uku shine kare hankali. Kare rai, kaga ba za a yi ta'addanci ba bari a kashe wani. Na uku, kare hankali, kar wani ya sha abin maye hankalinsa ya bata, za hukuma ta hana. Na huɗu, kare dukiya. Dole hukuma ta kare dukiya, kar a sace. Kuma kuɗi ko naka ne, ba a yadda ka kashe yadda ka ga dama ba a musulunci. Yawwa, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Za a tambaye ka da ka samu dukiyar, kuma ka samu ta hanya mai kyau, amma ba a yadda ka kashe ba sai dai ta hanya mai kyau. Idan an ganka kana tabzir, za a ƙwace dukiyar a ce kai wawa ne. Wala tu'tu subha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama.
kema.
Ba za a bar wawa ya riƙe dukiya ba, ko kai ka nema, in dai baka iya kashewa ba sai a ce kai wawa ne, sai a ƙwace. Abu na ƙarshe shine kare mutunci ko nasaba, duk ya shiga. Kar a bar mutane su riƙa aihuwar 'ya'ya ba aure. Mutum ya tashi a ce ina ubanka, ya ce shi ma bai sani ba.
Kuma ba mutuwa ya yi ba. Kare nasaba kenan, dole ne a kare wannan a cikin al'umma. In ba haka ba, in ana samun mutane wannan ba san ubansa ba, wancan ma haka, wancan ma haka, wancan ma haka, idan ya girma ba zai ga darajar uban kowa ba, tunda ba shi da nasa. To waɗannan abubuwa guda biyar su ne ad-daruriyatul khams. Ad-daruriyatu al-khams, hukuma ce mai kare wa mutane wannan, wanda ba shi da mulki ba zai iya ba. A hana a yi zina, a hana karuwanci, don za a haifi 'ya'ya ba uba na aure. A hana yin ƙazafi, don za ka soki mutuncin wani, ka ce wane ɗan zina ne, sai ka kawo shaida, in ba ka ba a yi maka bulala 80. Duk waɗannan abubuwa don a yi mutunci ne. Wanda duk ya san cewa za a yi masa bulala 80 in yi ƙazafi ba zai yi ba. To wa za a kashe? Wa za a kashe? Alaikum salam.
Nace kamar wannan bayanin da malam yi, kama irin tsarin da ake ciki na mulki yanzu ne ko kuma na musulunci?
Ne?
A tsarin musulunci ne ko kuma kamar irin tsarin da ake ciki?
O bayanin da na yi na musulunci ne. Musulunci ya ce a kare addini, a kare rai, kar a yi kashe-kashe, a kare hankali, kar a yi shaye-shaye, a kare almubazzaranci, a kare mutunci. Su ne ad-daruriyatul khams. Haka kuma yanzu ma, ai ko yanzu hukuma suna kwatantawa. Ai cewa kar a kashe rai ɗin nan ta'addanci, ai ana yi. Ana kwatanta wancan din ne. To amma ba zai kai irin wancan din ne? Yawwa, yawwa, to a ce a hana shan giya. Duk revenue da take bayarwa ba ta da albarka. Kar a yadda a yi kamfanin giya. Bare a ce an hana sai da ƙwaya amma an ba da dama a yi giya, a yi lasis, a sami revenue mai ƙarfi. Duk masifa ce. Ummul khaba'ith. An gama da wannan? Wa aka ramaka? Na'am. Eh. Ba shi muka ga daman yi ba yau. Abin da na ce za a yi ɗin shi za a yi. Ba abin da kake so ba kai. Duk ɗaliban suna son abin da za mu yi ɗin. Tun da mutum ya ba da kansa, ai sai ka bari kawai. Shi kenan ko? Ƙannanka da yayunka duk ba za su yi gado ba. Da baffani da kawunai duk ba za su yi gado ba. Saboda me? Saboda kana da uwa da uba. Ka gane? Bari in tambaye ka, kai da ka mutu. Matsalar me nawa ce? Me uku ce. Uku, ya za a yi raba? Sai a ba babanka nawa? Sai a bai mamanka ɗaya. In ka mutu ba za ka ba da wahala ba. To in haka ne, me da me ka bari, nawa ne ƙimarsu? 200,000? Allah sarki. Da ‘yan rigunan. Ta, ya bar 200,000 jama'a. 200,000 ɗin nan mu raba ta da uku mu gani. Ba za ta rabu ba, za mu gani da za mu yi. To, na? 66,670.
Da nawa? To waye mai faɗan ne tukun jama'a? Eh? 200,000 ya ce a raba da uku.
666.
Da 667? Haka? Akwai points a gaba? Eh? A, amma kun ƙara ne? Banda ƙarawa fa. To a yi sau biyu, sau biyu, wannan ɗin sau biyu. Wannan ɗin sau biyu. Eh. Ɗari da talatin da ɗari uku. Da 133 da ɗari uku. Uku da talatin da uku. Eh? 33, 33? A nan. 3. Oho. Kamar nan kenan, kamar nan. Shi kenan. Sai 3, 3. Biyu. To, yanda za a yi, kuna ji? Sai mu haɗa waɗannan ɗin mu gani nawa ne. Banda points ɗin. Point ɗin ai ba zai rabu ba ne, yanzu za mu sayi wani abu ne da wannan 'yan kwabben.
Wannan za a haɗa da na ƙasa ko?
Eh, banda points ɗin, ku cire point ɗin. Eh, ku ba mu gundarin.
Malam, wajen 7 ɗin da ma fa 6 ne ba sai a ga haka sa 7 ba.
Eh?
66 nan
666. Me?
66,000.
666 fa.
Nan ɗan abu ɗigo yake rai nan abu nan.
Oh, haka ne, gaskiyanka. Eh, haka ne.
Ya ba da 200,000 ma
A'a. A to, amma akwai, ai akwai points da bai cika ba. Amma nan abin da muke so mu gano, kuna ji? A cikin rabon da za a yi, ko za ku saurara in faɗa? A cikin rabon da za a yi, akwai lokacin da idan ka raba, akwai abin da ba zai rabu ba.
Haka ne. Yan kwabbai.
‘Yan kwabbai. To yaya za a yi da su? Sai kwabban nan a sayi wani abu, sai a raba shi da asalin matsala. Misali a ce akwai kwabo 3 ko kwabo 2 ko kwabo kaza, sai a sayi wani abu da za a iya sayansa guda uku. Abin da za a iya saya guda nawa? Sai a baiwa uba biyu wannan abin. In sweet ne, in me, sai a baiwa uwa me. In goro ne, ɗan kwabban da suka saura a kai, sai a sayi abin da za a iya raba shi uku. Asalin matsala kenan. In goro ne, sai a baiwa uban goro biyu, a baiwa uwar goro ɗaya. Shi kenan. Amma haƙƙi ne, in ba wanda ya bar wa wani, sai an raba. Kuma bisa ƙaddara in a ce akwai yaro ƙarami, ba mai yafe masa. Sai dai a sayi sweet. Eh, in babban mutum ne ba? Eh, mabucin hankali. Amma yaro ƙarami sai ku saya masa madara ku ɗura masa. Shi kenan. Na? Yawwa. Yawwa, to in an cire naira 20, to naira 20 ɗin sai a sayi wani abu da ita wanda za a iya sayan sa a raba shi uku. In gyaɗa za a saya a kasa ta kashi uku da naira 20 ɗin, sai a baiwa uba kashi biyu, a baiwa uwa kashi ɗaya. To gado ya rabu, ba zalunci ko na kwabo. Wa alaikum salam.
Malam, idan su suka ce to su babu limamin da ya raba musu gadon wannan.
Ya zauna, ya zauna, ya zauna. Eh, to ina ga alhamdulillah.
Ai kamar wannan matsalar ba. A calculator ne kawai zai fito daidai. Amma a rabon haka ai ba komai yau. Wancan ɗin kobo 33.
Eh, haka ne.
Wannan ma kobo
Haka ne, haka ne. A kuloto zai fito.